M Sosande ta Jamhuriyar Nijar ta gabatar da sakamakon jin ra'ayin jama'a wanda a cikinsa 'yan ƙasar suka yi magana kan abubuwan da suke so da ma waɗanda suke neman a daidaita sahu a kansu a kan yadda ake tafiyar da mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Wakilin mana mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Babban abu na farko dai da ya fito a cewar shugaban wannan ƙungiya ta Emsu Sande da ta aiwatar da binciken jin ra'ayin jama'a a jihohi takwas na ƙasar ta Nijar shine na ɗaukan mataki da hukumomin na Nijar suka yi na korar duk wasu barkokin sojoji daban-daban da ke jibge a ƙasar ta Nijar ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yunkurin samarwa ƙasar cikakken 'yancinta inda ake ƙoƙarin ganin arzikin ƙasa ya zama na 'yan ƙasa. Falmata Muktar Taya ɗaya ce daga cikin manyan kusoshin ƙungiyar ta tsokaci kan al'amuran da suka fi ɗaukan musu hankali.
Duk cikin jihohin nan takwas da aka je aka yi sondage jin ra'ayinsu bisa kan wannan tahiya, bisa kan wannan milki na soja. Abin da ya ɗauki hankalinmu shine cewa da suna biye da sau da ƙafa bisa kan wannan tahiya. Bisa kan tambayoyi da aka yi, aka kiyasta, aka lissawa, kashi 85 bisa kan 100 sun ce sun amince, kuma suna jin daɗin mulkin ga ya yi musu daidai.
A fannin abubuwan da binciken ya nunar da aka zo kan batun tafiyar da mulki na soji a wannan lokaci, kashi sama da 80 da suka ba da ra'ayoyinsa na cewa lokaci bai yi ba na miƙawa 'yan siyasa mulki, domin a baya an nuna musu cewa mulkin demokaradiyya tamkar dama ce ga 'yan siyasa na su arzuta kansu da kansu.
Da aka tambaye su, kashi 89 bisa kan 100 suka ce ba su yarda ba a ba ma horar hula mulki. CNSP ta zamna ta gyara ta daidaita sahu ta maido ma Nijar darajar ta 100 bisa kan 100.
Sai dai da yake sharhi kan wannan sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a bayan da suka tattauna alƙalumansa, shugaban wannan ƙungiya ta Emsu Sande Abdullahi Saidu ya ce sun lura da akasari wasu na amfani da jahilcin al'umma ne wajen cusa musu ra'ayoyi na kyamar shugabanni da ke da niyya ko buri na fidda ƙasa daga mugun kangi, kamar lokacin marigayi Bare Mai Nasara, Tanja Mamadu da dai sauransu.
La démocratie, c'est le pouvoir du peuple par le peuple.
Ya ce, demokuraɗiyya dai mulki ne na al'umma domin al'umma, amma kowa ya gani yadda tsawon shekaru a wannan ƙasa inda fararen fulla suka yi mulkin kama karya da sunan demokuraɗiyya, inda duk manyan ma'aikatu da aka kafa na ƙasa da za su daidaita gudanar da cikakkar demokuraɗiyya ba su yi aikinsu ba domin ba su da 'yanci. Inda 'yan siyasa ke arzuta kansu da kansu da sauran manyan ƙasashen waje da suka taimaka musu don samun mulkin da suke gudanarwa.
Puissance occidentale qui ont créé les conditions pour qu'ils prennent les rênes de ce pays-là.
Sai dai da yake magana kan batun mulkin farar hula da na soja, Sumail Ahmadu, wani ɗan siyasa, ya ce ba wai demokradiyya ce take da laifi illa al'umma kanta da masu tafiyar da demokradiyyar.
Yau ƙasashen da muke gani da su ne za mu tsira, misali in ka ɗauka ai siyasa suke yi ko Rasha ce, su Iran, su China, ai siyasa suke, demokradiyya suke kuma, amma irin tasu. Mu a nan wurin dole sai an haɗi ma juna gaskiya. Ai muna da mazaje 'yan siyasa kuma da suke maganar siyasa ko kuma mutane suke suka siyasa, ai an yi siyasar da aka ci amfaninta a ƙasar nan.
Akwai batutuwa da dama da suka shafi harkokin tsaro, zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki da binciken ya nunar, inda al'umma ta nemi da a kawo gyara a kansu da ma kiyaye hakkokin jama'a da inganta daidaito tsakanin al'umma ko yankuna kan abubuwan da suka shafi arzikin ƙasa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, siyasa da tattalin arziki na daga cikin mizanin da ƙungiyar ta M Sunday ta tattara alkalama a kai. Daga nan na tuntuɓi Dr. Nuhu Salifu da Jangwarzo, shugaban sashen binciken kimiyya na Jami'ar Dikko Ɗan Kulodo da ke Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, kan tasirin irin waɗannan bincike na jin ra'ayin jama'a.
Idan an ɗauki wanga neman ra'ayin jama'a da ƙungiyar Amsa Sunday ta bi, duka-duka wanda suka je wa ƙuri'a mutum 411 ne. To, kaga cikin al'umma wadda ta kai miliyan 20, a ce mutum 400 ne da 11 suka je wa ƙuri'a, duk da shike cikin miliyan kin nan 20 in ka ɗauka kusan rabi ba su da intanet. Amma dai ko da a ɗauki dai rabi, a ce miliyan 10. To cikin miliyan 10 a ce mutum 400 sun je wa ƙuri'a, kaga ana ɗan ɗauka wato sakamakon da zai hitowa da ɗan rauni. Ko da shi sakamakon da suka hiddo, ba mamaki idan an bi ka'idodin da ya kamata a bi, wato a kimiyyance ba, ko da a ce ra'ayin zai zo daidai, to da hikki ba a bi wannan ka'idar ba, ana ɗauka wato shi wannan abin da rauni.
Hakan yana nufin kenan akwai ayar tambaya dangane da sakamakon da suka fitar?
Gaskiya da kwai ayar tambaya, duk da shike wasu alƙaluma da suka hiddo sun zo daidai da mahi yawanci abu da mutane suke faɗi, amma kamar na ce maka, ita harka ta kimiyya Idan baka bi ka'idar ta ba, duk irin abin da zaka samu mutane suna kushe ta ne.
To makalli batun tasarifi da tattalin arzikin ƙasar ta hanyar ƙulla yarjejeniya da ƙungiyoyin irin IMF da ƙasar China da makamantansu. Me za ka iya cewa a kai?
Wannan sakamakon da suka hido ya nuna cewa mutane wato sun yaba sosai. Mutane na da kyau su tuna cewa duk wasu hanyoyi na samun kuɗi na ƙasashen waje da yawa sun tsaya, sun dakata. Kenan ƙalilan ne daga cikin abubuwan da ake samu a cikin gida da su ne ake tahiyar da ƙasa, ake tahiyar da gwamnati, a biya albashi, a ɗauki ɗawainin makarantu, a ɗauki ɗawainin asibitoci, harkar tsaro ko kowa ya san tana cin kuɗi sosai. Amma duk da haka ba a ga kasawa gwamnati ba. Ba a hasashen cewa tattalin arzikin Nijar zai kai yanzu, tunda da kwai wani shugaba lokacin da an kai juyin mulki, saboda ya san irin raunin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, cewa ya yi a ƙyale waɗanda soja ko sati 2 ba za su yi ba. Ba kowa ba ne ke iya ba wani kuɗi kyauta haka kawai dan dai ya yi niyya, a'a, musamman ma abin da shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa. In sun san kuɗin da za su bamu ba za su dawo ba, ba da za su bamu shi. In bashi ne, ba ka ba mutum bashi wanda ka san ba zai iya biyan ka ba. Wannan kowa ya sani. Saboda haka wannan ko shakka babu mutane kan ma su yaudari kansu cewa wai ana taimaka mana ne saboda ana ƙaunar mu. A'a, ana taimaka mana saboda an san muna iya mu biya duk abin da an ka muna iya mu maida.
Me za ka iya cewa ta fannin siyasa, musamman makomar jamhuriyar Nijar dangane da al'amuran da suka shafi siyasa?
To, ta fannin siyasa, ra'ayinsu ya nuna cewa kusan kashi 90 ko da haka nan na wanda suka ba da amsa cewa su sun ji daɗi da an ka soke ayyukan ƙungiyoyin siyasa, sun ce ma kawai sojoji su yi shekara 5 suna mulki. Mutane ne waɗanda ba su buƙatar dawowar siyasa a jamhuriyar Nijar. Kuma wannan abu ba abu ba ne wanda shina iya shi ba mutane tsoro, saboda me ake buƙata a cikin ƙasa? Abin da ake buƙata cikin ƙasa shine a yi mutane adalci, a yi mulki cikin adalci, kuma 'yan ƙasa a biya musu buƙata.
Ko da ba mulki ba ne na dimokuraɗiyya?
Ita dimokuraɗiyya mene ne? Suna ne kawai wani ya zo ya ƙirƙira ma wani wata hanya ta gudanar da mulki, haka ne kawai. Kenan mu kan kanmu muna mu ƙirƙiro wani tsari wanda ya sha bamban da abin da ake ce ma demokradiyya, kuma mu kira shi demokradiyya matuƙar 'yan ƙasa sun karɓe shi. Ba a cutar 'yan ƙasa, ba a musu danniya, kuma lokacin da 'yan ƙasa suka ce suna so a sauya, kuma za a sauya.
Dr. Nuhu Salifu Jangwarza kenan, shugaban sashen binciken kimiyya na Jami'ar Dikko Ɗan Dakulodo da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar kuma.